Masu kallo da sauraron mu, barkamu da sake kasancewa tare da ku. A yau muna Alhamis, 3 ga watan Sha'abana shekarar 1447 bayan hijira, wanda ya daidai da 22 ga watan Janairun shekarar 2026 miladiya. Ga takaitattun labaranmu daga Asira 24 TV, gaskiyar zance. Sanata mai wakiltar Edo North Adamu Oshiomhole ya buƙaci gwamnatin Najeriya da ta tsaurara aiwatar da dokar haraji. Yana mai cewa dukkan wanda ya ƙi biyan haraji ya fuskanci hukunci mai tsauri. Oshiomhole ya ce biyan haraji wajibi ne domin gina ƙasa, bunƙasa tattalin arziki da samar da ayyukan yi. Yana gargaɗin cewa rashin bin doka na hana ci gaban ƙasa. A nan kuma, ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Tuggar ya buƙaci masu zuba hannun jarin ƙasashen waje da kada matsalolin tsaro su hana su amfana da damarmakin tattalin arzikin da ke ƙara fitowa a Najeriya. Ya bayyana cewa Najeriya na da babbar kasuwa, albarkatun ƙasa da matasa masu hazaƙa, tare da matakan gwamnati da inganta tsaro da yanayin zuba hannun jari. Daga gwamnatin tarayya ta Najeriya da Amurka sun amince da ƙara ƙarfafa haɗin gwiwa kan harkokin tsaro, kare 'yancin addini da daƙile barazanar tsaro a yankin Afirka ta Yamma. Ƙasashen biyu sun ce za su ƙara haɗin kai ta fuskar horaswa, bayanan sirri da ayyukan haɗin gwiwa domin tabbatar da zaman lafiya. A nan kuma, bayan sace fiye da Kiristoci 170 a jihar Kaduna, Amurka ta buƙaci gwamnatin Najeriya tare da ɗaukar mataki masu ƙarfi domin hana sake faruwar hakan. Amurka ta ce kare rayuka da 'yancin addini haƙƙi ne akan kowace gwamnati. Wannan su ne takaitattun labaranmu daga Asira 24 TV, gaskiyar zance, tare da ni takumar Diya Ahmad. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu, huta lafiya.